Bayanin malam akan wannan abin da ya faru, wato wasu abubuwa na waɗanda idan Allah bai kare ma kwana ba, ba wanda ya isa ya kare ma. Saboda bayan mun dawo da wannan tafiya, wata tafiya ta wadda akwai abubuwa na ban mamaki a ciki, ka cimma malamai na sun ka taso, wasu da Pakistan, wasu da India, wasu da Afghanistan, sun ka haɗu cikin Yamai, sun ka ida saƙon Allah, kowa ya tashi ya da'awa. Wasu na nan na faɗa da Lukuwa. Wallahi in kuna ganin yadda suke murna ga Malam Musa Ayuba Lukuwa, sai kun yi mamaki. Ka ga mutum wallahi da Pakistan yana tambaya, wannan shine Malam Musa Lukuwa? Yana ƙoƙarin ma ya jawo shi su tattauna, saboda yana jin labari. Kai baka san ashe da awan Lukuwa ta wuce Najeriya ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mara rayuwar wannan dattijo albarka. Wannan ba shi an makasudi ba. Bayan mun taso, kun ji abin da ya faru cikin Nijar, lahiya lau, babu matsalar komi. Muna shigowa bodan Najeriya, da nan bala'i ya kwara. Kuna fahimta? Da nan bala'i ya kwara. Mun hito na ta Balle, kun san Balle ko? Wagga Balle, ba fa cikin dare ba, ƙarhe 8 na dare, wallahi sai ga barayi. Mutum guda mun ka fara ganin riƙe da AK47. To abin mamaki, a wurin da mun ka gane, ni dai na tabbatar da ba yadda za a yi ma'aikaci ya tsaya wannan wuri. Wai a samu wasu muna hukkan Allah su ɗora wada an samu zaman lahiya Sakkwato, babu aikin komi jami'an tsaro ba su yi ba Sakkwato. Domin banza na ƙari wanda ya ce, wanda ya musa, ni na ce ƙarya ta akai. Yan siyasa na kawai ka tallar siyasa su da yan APC da yan PDP, kowa yana da tashi manufa. Yan APC suna kare Janar Muhammadu Buhari don a ce an samu da ko hagu ba a samu balle dama. Su ko yan PDP abin da su ha ƙoƙari, saboda mai gidansu da wannan yaka son yayi kamfen, shi na sai ki ba da goyon baya a samu tsaro jihar Sokoto. Ƙarya ɗaya ta aka wa mutane. Don haka mun taso mun ka wuce mutum guda farko. To a lokacin na muka wa malam ishara cewa ga wani nan da AK47. Kun san abin da yake cewa? Yace ku ci gaba kawai da askar. Wallahi malam, muna ƙara bawa, ba mu yi nisa ba sai ga yaran matasa, cikin su babu ɗan shekara 40, daga 25 zuwa 30, kowane riƙe da AK47, kowa da hitilati. Su mamaki, mu mamaki, sun haka ta ce muna komi har mun hakawo daidai da su. Malam, muna wucewa wata shawara ta shigo su kawai, sai sun ka hawo kasiya kasiya. Malam, haka sun ka kama bin mu ana gudu irin na honkwalaki. Wai kun san abin takaici? Wai ba mu tashi cimma ma'aikata ba sai bodar Tangaza. Wai tun da cikin duk mun ka share Balle, wai sai da mun haka bakin Tangaza, wai sai mun haka sojoji, wai welcome, welcome, kamar in dada mai mari wallahi. Kuna fahimta? Bayan sun koma, to abin da ya kamata ku sani cewa wato ba abubuwan ba su da daɗin haɗi. Rundunoni na 'yan ta'adda da annan suna kashin mutane jihar Sokoto, babu runduna ko guda da an ka kai mahari. Duk ɗumin da aka yi ɗumin banza na. Wanda ya ce an kai ya faɗa muku runduna guda da an kai mahari ta 'yan ta'adda. Gabacin Sokoto su ba a ko magana. Ina ne gabacin Sokoto? Waɗanga local government guda bakwai da a gabacin Sokoto, su ba a magana. Isa da Sabon Birni, kun san sunan Isa da Sabon Birni? Makabarta. Wallahi duk ɗumin da kuka ja ana yi, yaren 'yan siyasa na aka biya suna posting suna cewa an samu zaman lahiya. Duk wanda ya ce an samu zaman lahiya ya ɗauko uwa ce mu tafi ƙauyen Gatawa, wallahi ta zama marigayiya. Abin da ya kamata ku sani, mutanen Makuwa na suna ji na, ana na ana cewa ana ruwan bama ban mai Sakkwato. Yan ta'adda sun ka tura sako Makuwa na cewa a haɗo musu miliyoyin kuɗi. An kai ciniki naira miliyan 5. Mutanen Makuwa na ba su da miliyan 5, sun ka ce za su ba da naira miliyan 3. Kafin a haɗa naira miliyan 3, an ka zo Makuwa na an ka ɗobo mutane. Shekaran jiya wani kai muku magana. Don Allah, akwai zaman lahiya Sakkwato? To duk wannan ba a magana Isa da Sabon Birni. Wallahi da daddare ɗai kafin a ce ma irin ƙarhe 2 na dare, ƙarhe 3 na dare, wayoyi da muke samu, wanga ya kire ya ce an ɗauki baba ne, wannan ya ce an ɗauki ƙauna ce, wannan ya ce an ɗauki ɗiya ce. In kana da imani, wallahi kai ka san cewa in wani ya ce an samu zaman lahiya, kana iya ba shege kashi don ƙarya ta shi kai. To amma abin da nika son ku sani, ba a magana Isa da Sabon Birni, su suna cikin haɗari. Amma ko ma sauran local government, misali Gwaranyo local government, nan ni zo ni yi bayani, ni ce gwamnatin jihar Sokoto wallahi ta kama kanta. Bala'in da ya faru an haka shi mutum kusan 70 Gwaranyo. Ni faɗi cewa da Ilelar da Wagari abin ya taso. Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Ni faɗi matsalar yadda an ka zo an haka shi mutane da yadda 'yan ta'addar sun ka haɗo. Na faɗi sunan jagoran 'yan ta'addar wanda shi ya jagorance su, sun ka zo sun haka shi su Musa Bahago, sun haka shi su Audu Ana Ruwa. Kuma ni faɗi akwai list da sun kai cikin wannan garin na Ilelar da Wagari cewa duk sai sun kashe mutanen. Amma kusa abin mamaki, wannan bayanin da ni, wallahi babu abin da gwamnati ta yi. Wannan alƙawalin da sun kai kuma sun ka sake dawowa cikin Illelar Dawagari. Kuna fahimta? Sun ka zo sun haka shi Murtala ɗan Yaro, ba a yi komi ba.
Ko sun ka koma sun haka kashe wani yaro da ake kira Ɗan Baiwa, ba a yi komi ba. Jiya sun ha koma cikin Illela da Wagari, sun ka kewaye garin, sun ha kunna mu gidajen mutane wuta, sun ha kashe wani mutum da ake kira Attahiru. Duk wai sarkin musulmi na nan gida ne, gwamna na nan gida ne, sanatocin gana ƙarya duk suna nan ana yi musu jiniya, wai duk kowa ya yi shiru tun da ba 'yan uwansu ake kashewa ba. Don Allah, an biɗi a zauna lahiya? An biɗi a zauna lahiya? Har yanzu cikin Gwaranyo ta'addancin da ake, wallahi ko zamanin jahiliya ba a yi shi ba. 'Yan ta'adda sun ka tahi wani ƙauye cikin Gwaranyo da ake kira Dawakawa. Kun san abin da sun ka yi? Da sun ka shiga garin Dawakawa, akwai wani bawan Allah da ake kira Alhaji Audu. Sun ha kamo shi, sun kai daji da shi. Sun kai waya da 'yan uwa ne cewa za a biya su kuɗi naira miliyan 5. An kai ta ciniki, an ka faɗo miliyan 2. An ƙara ciniki naira miliyan 2. Kun san abin da ya faru? 'Yan uwa ne sun ka haɗa naira miliyan 2. Yana da ɗa da ake kira Sahabi. An ka ce, "To Sahabi, ga kuɗi, ka ka ansu ubanka." Jama'a, akwai ɗan da bai zuwa ansu uba ne? Ya ce to a haɗa shi da abokin rakiya. Yana da ƙane da ake kira Ibrahim, Ibrahim Daɗi. Don haka Sahabi ɗa ne na, Ibrahim Daɗi ƙane ne na. Sai sun ka haɗu, sun ka ɗau naira miliyan 2, sun kai wurin 'yan ta'adda su kai musu kuɗi. Kusa abin da ya faru? Da sun ka zo sun ka ba 'yan ta'adda kuɗi, 'yan ta'adda sun ka lissafa kuɗi sun cika naira miliyan 2. Kusa abin da sun ka yi? Wa an ka taho amsa? Alhaji Audu, wallahi sai sun ka halbe shi. Don Allah, in wani ya ce ni, wallahi in kana cewa an samu zaman lahiya, in jin da kai kamar in dada mamari. Bayan sun halbe shi, kun san bakin cikin da ya biyo baya? Wannan ɗana shi Sahabi shi ma sun ka halbe shi. Wannan Ibrahim Daɗi shi ma sun ka halbe shi. Kuma wallahi sun ka hana a ɗauko gawarsu. Kun san yadda an kai musu sallah? Kun san an kai musu sallah? Wallahi yan sa kai an ka hada da yan banga sun ka zo can dajin sun kai musu sallah saboda bakin ciki. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka isan ma jama'ar jihar Sokoto. Duk wanda adda hannu ga ta'addanci jihar Sokoto, Allah ka isan ma al'ummar jihar Sokoto. Allah, ga su Turji nan sun zama muna matsala, ba mu da wanda za mu yi. Allah kai muna maganin su Turji. Allah, su Turjin birni da ka faɗa masu Turjin daji, ga sojoji na, Allah ka tona musu asiri. Wallahi wannan matsala ba ƙaramin matsala bace. Wannan abin da kuka ja an ce wai an haɗa rahoto an ba mai girma gwamna, rahoton banzana. Mista nace rahoton banzana. Wallahi ba yadda za a yi kana son ka gano matsala, ko mahaukaci ya san in ka zo asibiti baka da lahiya, to likita mai hankali sai ya tambaye ka rashin lahiya ka samu na ya rubuta ma magani. Kawai wasu sun koma cikin ofis sun rubuta takardun ne wai ga matsalar magance matsalar gabacin Sakkwato. Ba a zo an ka tattauna da su mutanen da a cikin halin ba, ba a tattauna da barayin ba. Kwamandodi na 'yan ta'adda na jihar Sakkwato, wallahi ana magana da su, kuma in ka buga waya kana samun su. Kai, ni na yi magana da kwamandodi waɗanda manyan kwamandodi na 'yan ta'adda jihar Sakkwato. Kun san dalili? Saboda yankan hujja. Biɗan nambobi suka su yi waya da ni satin can, ba na faɗa muku na yi magana da su ba? Wannan sati muna dawowa ranar Lahadi da wannan haɗari, ranar Attanin wani kwamanda cikin kwamandodin Turji kuma na yi magana da shi. Kuma yau zan kunna muku magana da don ku jiya da kunnen ku. Misa zan kunna muku magana da yi? Saboda wannan magana bai ambaci sunan kowa ba. Abin da yasa nake hidda waccan, ya ambaci sunan wasu waɗanda wallahi inda gaske aka yi dole sai an kamo su ko suwana. Allah, duk wanda adda rawanin da ka cutuwa harkar tsaro jihar Sokoto, Allah ka walwale rawani. Duk wanda adda mukamin siyasa wanda ka amfani da shi wurin cutuwar jihar Sokoto, Allah ka tona mai asiri ko shi awa. Abin da ya kamata ku sani, duk wani abu da aka ce muku yan ta'adda suna cikin ru'uba, ƙaryata. Babu wata ru'uba da suke ciki, da confidence suke. In an zo an rufe ɗaki an yi meeting, su Turji suna da wakili cikin waɗanda aka meeting da su. Akwai wallahi wani kwamanda cikin kwamandodin Turji, kusa abin da ya bugo min yana ce min, ya ambaci wani babba Sakkwato. Ina muku magana shekaran jiya din sadda ni magana da wangar shi ma da zan kunna muku kujiya. Kusa abin da yake cewa? Yace kai duk kai yi magana sai ka ce a kashe mu, rayuwar mu hannunka yana da ya dumumuwa. Yace baka san abin da yasa ni na ɗauki wannan mataki ba. Ya faɗi wani, ya ce wane, kuma wallahi babba na dan siyasa jihar Sokoto. Yace shi ya zo ya nemi ubana da ya haihe ni, ubana da ya, in ji ɗan ta'adda fa, kwamanda na cikin kwamandodin Turji. Kuma wallahi yanzu in an ka buga waya ana samu ne. Don haka ni ko jami'an tsaro sun ce min wai ana na ana ni wallahi na san domin banza na akai. Ni tausayin ma jami'an tsaro ne kai. Kun san tausayin su da ne kai? Saboda mafi yawa su ake zuwa ana kashewa, babu abin da ake yi. Wallahi jami'an tsaron da ake kashewa, in mun kai yanzu ni fa na bar lissahin an kama wani, yanzu lissahin da nake an kashe wani, an kashe wani. Wallahi in na ɗauko muku takaddun ne na mutanen da nake da tabbaci wane ɗan gidan wane, gari kaza, unguwa kaza, an kashe shi, duk mai imani sai yayi bakin ciki. Abinda wannan ka ce min, wane shi ya zo yayi magana da ubana, in ji ɗan ta'addar, yana nan ɗan siyasa na jihar Sokoto, shi ya zo ya magana da uban wannan ɗan ta'addar cewa don Allah yaron ka kwamanda na cikin kwamandodin 'Yan ta'adda yana da yara ƙarƙashi ne sun yi mutum 200, ka kira muna shi mu yi sulhu da shi, a daidaita su, aji makamansu. Uban wannan ɗan ta'adda ya kirawo shi. Ashe wani na ce muna ba a san 'yan ta'addar jihar Sokoto ba, ba a san su ba. An san su wallahi, an san uwayensu. Don haka don Allah, in wani na wata jiha, ya tsaya jiha ta yi magana matsalar jiha ta. Wannan ɗan siyasa ya kira wannan uban wannan ɗan ta'addar, shi ko ya kira ɗanai, ya kira 'yan ta'adda, an ka taho an ka zauna. Uba ne ya ce mai, ni ka baka umarni ka yadda a yi sulhu da wani, gashi nan. Ya ce ya yadda ya aji makamai ne. Da baki ne yake faɗin wannan maganar, tana nan na yi rikodin na aje. Kusa abin da ya faru, ya ce to bayan an yi wannan sulhun an ƙare, an kai sharaɗi da su ga abubuwan da za a kiyaye musu, gwamnati ta fara kiyaye musu, sai an ka gewayo ta bayan fage, kuna fahimta, an haka shi ubanai. Don Allah an bi a zauna lahiya? Ya ce to wallahi turar da an haka shi uba ne, ya ce uban nan nashi wallahi ya yi ƙarfin matsayin rai 100 Sakkwato. Don haka shi in ya kama, kuna fahimta? Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Saboda haka 'yan ta'adda na jihar Sokoto ƙyale su an kai. Ni wallahi ban ga dalili da zai sa wai wani ya ce muna za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Don wannan kwamanda da nika yi muku magana ra'atanin, na yi magana da shi, abinda nika tambaya te, ka aji makamanka, ni zan jagorance ka in haɗa ka da hukumomin tsaro, in state government haka so, in federal government, akwai hanyar da zan bi in haɗa ka, ka kawo makamanka, ka taho da tawagarka. Kusa abin da yake cewa? Kusa abin da yake cewa? Cewa yake shi wallahi maganar ya aji makamai ne bata taso ba. In zai tuba, tuba Allah zai ba, tuba na tsaro zai yi ba. To wani zai taho ya ce muna wai suna nan suna gudu, ko ina ba su tahi ba, illa matsala mutanen mu ba su da yadda da aminta da jami'an tsaro. Don haka yan ta'adda na nan sun shige cikin lunguna. Jami'an tsaro in sun zo ba su shiga wuraren da yan ta'adda suke, sun garwaye da mutane. Wallahi abin da ya kamata mu sani, da shugabanni da mu talakawa, kowa sai ya gyara hali ne, kowa sai ya gyara hali ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce, haka Imamu Ahmad ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da da mun same shi kaskanci zai zo muna kusa ko mina na. Manzon Allah ce: "Iza tabaya'atum bil ina wa ahastum aznabal baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada", me zai faru? Manzon Allah ce: "Sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Iza tabaya'atum bil ina, in kun ka kama cinikayya na bai'ul ina. Menene bai'ul ina? Irin cinikayyar da ana yi local government da gidajenmu da kasuwanninmu. Misali, ana sai da mota ₦2 miliyan, ka zo a yi cinikinta da kai ₦2 miliyan. Yaushe za ka biya? Zan biya cikin wata kaza. Ana karewa sai ka ce mai motar, ba ni 1.5, in lokaci zan kawo ma ₦2 miliyan. Don Allah ana irin waɗannan cinikin ko ba a yi? Cikin gidajenka kana ahalus sunna, akai a tan hotel gidanka, matarka ta tambaya nawa, a ce mata 5,000, ta ɗauka. Yaushe za a biya? Ƙarshen wata. Ta ɗauka ta ce ma mai atan ba ni 3,500, ƙarshen wata ki to in baki 5,000. Manzo Allah ce wallahi in mun kai irin wannan cinikayya, wa ahastum aznabal baqari, kun karki bundunan shanu, ba abin da ya dame ku sai kiyo, mafi yawan ku abin da ya dame ku a kawo muku shanun waje. In kuma mazauna nan na talakawa, mutum ya ce ya yarda ya mutu da ya rasa shanu. Wa ahastum aznabal baqari shine wa raditum bizar'i, kun ka yadda da shibka. A ce a koma ma sunnar manzo Allah, shugaban kasa ya ce a koma, to a koma gona, gwada muna gonar da za mu koma. Ka bari a koma gonar? Don Allah ya bari a koma gonar? Akwai mai iya noma arewacin Najeriya? To manzo Allah ce wa raditum bizar'i, kun ka riƙe shibka, noma yadda me ku, yaya za a yi ku ci abinci, ba ya za a yi kuwa Allah da'a ba. Mafi yawan manyan arewa in ka ji suna magana a kiyaye doka, ba wata Allah suka nuhi ba. Wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi. Me ake nufi da jihadi? Ko dai ka yi jihadi da rayuwarka, ma'ana ka zo wurin ɗaukaka kalmar Allah, ko ka yi jihadi ta yaɗa ilimi, ko ka yi jihadi na ida sunnar Manzon Allah. Kun san da yawa arna ba su son ayoyin jihadi. Da yawa arna har masu riga ba su son ayoyin jihadi. In kana maganar ayoyin jihadi sai a ce dan ta'adda hake. Hadisi a Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce: "Man mata walam yaghzu", duk wanda ya mutu bai taba yaki ba, ya sara a sare shi, ya halba a halbe shi, walam yuhaddis nafsahu bihi, bai taba labarta ma rayuwa ta maganar yaki ba, cewa kila Allah ya kai rayuwa ta radda za a hito jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, me zai faru? Sai manzo Allah ya ce mata ala shu'batin min nifaq, ya mutu da wani yanki, wani rango na munahuci. In baka son ka mutu da rangon munahuci, ka ji cikin rayuwarka, ba can an kai ka nemi a faɗa ya taho ba, amma dai ka ji cikin rayuwarka, ina ga a ce ga ranar da za a je wurin ɗaukar kalmar, ba ɗaukaka demokuraɗiyya ba fa, ɗaukaka kalmar Allah, ba faɗa don ƙwato incin arewa ba. Don haka manzon Allah dai ya faɗa cewa mi? Wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada. Sai manzon Allah ce sallallahu alaikum zullan, sai Allah ya izo muku kaskanci. Don Allah mun samu kaskanci ko ba mu samu ba? Sarakunan mu ba su da girma, yan siyasan mu ba su da girma, Malamai ga sunan, sai kaga wanda kaskantacce na, jahili na, wai malami yaka ci ma mutunci. Ai malamai su sun to mi malami mi haka son malami yayi, saboda yan kuɗin da aka baka kana sa data. Amma galibi mafi yawa masu irin waɗannan maganganun galibin su yan Shi'a na, ko ba yan Shi'a ba ne? Don haka dai manzon Allah ce sallallahu alaikum zullan, Allah zai izo muku kaskanci, la yanzi'uhu, Allah bai cire wannan kaskanci, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addinin ku. Abin da ya kamata ku sani, waɗanga yan ta'adda sai mun ruhe idanu, mun yi ba sani ba sabo, da an kama ɗan ta'adda mu yi mai yankan rago haka. Wallahi ku gagire shi. Mista na ce ku gagire shi, saboda jami'an tsaro ko sun yi ƙoƙari sun kama ɗan ta'adda, wallahi saki ne akai. Su ka hukunci kotu aka kai, sai ku ga ku diba drama da jami'an tsaro ka yi Najeriya, sai a kamo mutum a yi hira da shi, mutum nawa ka kashe? Ya ce to na halbe ina ganin tsakanin 10 zuwa 15. Ƙarhe nawa gare ka? Ya ce to ina da bindiga uku. Da bakin wannan hira ba a koma hira da shi. Kun san abin da ka biwa baya? Ƙarshe sai a sake shi. Ku dibi ta'addancin da gwamnan Zamfara yawa mutane, manyan kwamandodi na 'yan ta'adda fa an kama su. Don Allah ina jami'an tsaron da aka kashe wurin kamun su? Rayuwarsu ta yi gaban za, wai kawai wai an sake su. Kun san abin da yasa? Wai akwai wata maslaha da gwamnati ke nema, don haka ta saki kwamandodi. Don Allah in ka saki kwamandan 'yan ta'adda, bari zai ko koma zai sai makami? Don haka ko da wasu mutane za a baku, bai kamata ku saki kwamandodi na 'yan ta'adda ba. To irin wannan abubuwan suna nan suna ta faruwa. Garin Shinkahi da kuke gani, wallahi ba don da taimakon Allah ba da yanzu ya zama tarihi. To saboda haka irin waɗannan matsalolin kan in cika ku da surutu, ku bari in kunna muku kwamanda cikin kwamandodin Turji, ku ji abubuwan da yaka faɗa, don kan wani ya ce muna 'yan ta'addar Sokoto ba a san inda suke ba. Wallahi an san inda suke, ba da gaske ake yi ba. Gwamnatin Sokoto kamfen ta son ta yi da ta'addancin da ake yi. Janar Muhammadu Buhari ya kasa, gwamnan Sokoto duk inda ya zo wurin kamfen abin da ya cewa Buhari ya kasa, waƙa iyawa shi? A'a, shi ka iyawa shi ka nuhi. Kai wanda ya kasa riƙe gida ne ka iya taya shi riƙe gidan wani? To ku saurara ku ji dan ta'adda, komanda daga cikin komandodin Turji, abin da yake faɗa, ku saurare shi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ta'ala wa barakatuhu. Aka kawo kamar wata lafiya.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, kowa lafiya.
Duka lafiya lau.
Masha Allah, malam, ya ba.
Alhamdulillah. To abin mamaki, ya aka yi ka gane ni na? Ya aka yi ka gane ni na?
Iko Allah malam, tabbata ina yawan sauraron wa'azin ka, ko wani lokaci sai ina fahimta abin da kake faɗi.
To don Allah, in dai har kana sauraron wa'azi kana fahimta min ba ka tuba.
Eh, kana ji?
Ya aka jiya, abin da nika so da kai. Ya aka jiya, abin da nika so da kai, kawa girma Allah ka aje makamanka ka tuba. Ni zan yi ma jagoranci in haɗa ka da jagorori na jami'ai waɗanda za a karɓi tubanka, kuma ka yi mana hanyar da wasu za su aje makamansu. Kuma don Allah za ka yi, ba don wani ba.
Ka saurara, ka saurara, kana ji na?
Ina jin ka.
In dai magana za mu yi da kai ta fahimta, idan tuba zan yi na domin Allah da Annabi da kamar yadda kake so.
Eh, wallahi shi muka so.
Ba sai ka yi wani jagoranci ba, ba sai ka haɗa ni da jami'ai ba, zan yi tsakani na ne da Allah ya kada makamai na, amma ni ba zan taɓa kai mutum na da hukuma ba da sunan na tuba, wannan na tuba na tsoro.
A'a, to ai ko haka ne, to sai aka ji ai amfanin wannan. Ai ba wai don ba don wani abu ba, amfanin wannan duk wanda ya san ka cikin ta'addanci, in ka gabatar da kanka yanzu babu wani zargi ko wani abu. Kila ka fahimta, kuma ai shari'a ta yarda da wannan.
Ni kuma abin da nake so da kai, kana ji?
Ina jin ka.
Don girman Allah, wannan abun ka yaɗa, wai ba wani abu, amma ina son abin da nake so da kai, zargin da kake mana, ka ji girman Allah da Annabi. Ka ga wani wannan zargin, Allah ya haramta ka zarge mu da abin da ba ma yi.
To.
Na rage maka da girman Allah da Annabi, ba ba ka Allah ba wa ban tsoron ka. Ban tsoron wani na tare da kai, ban tsoron hukumar da kake tare da ita, amma ina tsoron Allah maka da na tabbata ayyukan da nake Allah sai ya tambaye ni akan su. Na sani.
Alhamdulillah.
Kahin mu ci gaba, abin da yake magana yana cewa bai tsoro na, bai tsoron hukumar da take tare da ni. Kaga wannan bai ma san kowane ne ba.
Don haka in zai tuba, tuba zai yi don Allah ba don jin tsoro ba. Amma yana kira gare ni da wasu malamai, malaman ban so in ambaci, amma ya kamata ya ambaci sunansu. Yana kira gare ni da ni da Malam Musa Ayuba Lukuwa da Malam Bello Yabo muna yi musu ƙarya abin da ba su yi. Kun san abin da suka cewa muna yi musu ƙarya? Wai muna cewa suna raping ɗin mata. Su in dai za mu ce suna kashe mutane, to wannan ba mu yi musu ƙarya ba, amma mu ce suna raping, don Allah wannan akwai tashin hankali ko babu tashin hankali? To ku tsaya ku saurara da kyau ku ji abin da yake faɗa.
Ya aka kuma ba mamaki ka yanke waya ka ƙwace ne. Kuma Allah da amma na rantse maka da girman Allah da annabin Allah. Da bayan da Allah to ba wani sai manzo Allah. Ka sani tsakani da Allah, kamar yadda kuke zargin mu wai muna luwaɗi kuma muna kamo mata, mutum da muka kawo mu yi zina da ita, na rantse maka da girman Allah da annabin Allah, nan kan kun mana kan kuma tsakani da Allah na tabbata dukkan mu da mu da ke zama haɗu gobe gaban Allah.
To bari in kai ka.
Sai ya tabbata mu da muka yi.
Tun da ai magana muka yi, ka bari ka saurare ni.
Ina jin ka.
Ai ƙungiyoyin ku, group group ɗin ku, akwai waɗanda suna zina da mataye, wannan babu inkari, don da kansu sun yi bidiyo sun tura inda sun kai zina da wata mata. Ai ba ana nufin duk ku duka ba, tun da manuhohin ku daban-daban ne. Amma yanzu ka faɗa min duniya yadda za a yi ka ɗauki bindiga ka halbe mutum, sannan kuma gobe ka zo ka kabbarta sallah, ka ce sallah za ka yi, ka ce ma Allah Allahu akbar, to wani Allah ka kira? Tsakani da Allah.
Allah, yanzu ma maganar da muke nan da kai da tura ga ina riƙe sallah ce da ni, wallahi wallahi sallah da ni.
To don Allah, to za ka jiya, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, ka tuba, ka jawo ƴan uwanka su tuba. Bari in faɗa ma wani abu. Ka dai tabbatar da an yi wasu mutane gabaninka, ka sani, kuma sun haɗa sun mutu, kuma kai ma za ka mutu. Kuma wai don Allah in tambaye ka za ka faɗa min wai ni a illar wa'azina da kuke missa kuke adawa da wa'azina da ni kai?
Kana jira?
Eh.
Mu tsakani da Allah, bari mu haɗa ma duk wanda ya ma inkarin wani muna adawa da wa'azin da kake yi, amma abin da kaka faɗi ciki ne wanda ba tabbata ba. Wani wasu abubuwa da ka faɗi ba tabbata su ga wakil ba mu, amma da za ka faɗi abin da muke yi, in kace muna kidnapping, lalle muna yi ko muna karɓar kuɗin fansa, kana jira?
Eh.
Sannan kuma abin da muka so da kai, idan za mu waya da kai mu haɗa maka gaskiya, ka yarda da abin da za mu gaya maka.
Eh.
Kuma ka
Yana magana akan cewa ina tambaya ta me yasa suke adawa da wa'azuzzukan da muka yi, shine suke magana akan cewa abin da yasa suka adawa, muna cewa suna zina da matan mutane da suke kama. Don Allah, suna zina da su ko ba su yi? Wannan abin suna yi ga hili ko ba su yi? An gani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wai amma sun yadda suna kashin mutane, amma cewar da muka yi suna zina da matan mutane, wannan yasa suke adawa da wa'azuzzukan mu. Don Allah, ƙarya ta mun kai musu ko gaskiya ta mun ka faɗi? Saboda haka amfani in yi muku ishara, waɗannan 'yan ta'adda wallahi suna nan birnin Sokoto, kuma ana kiran su ana samu. Abinda za ku tambaya, me yasa wai ba a son a kama su? Me yasa ba a son a kama su? Saboda in an kama su wallahi za su tona asiri. Wallahi duk babban dan ta'addar da an hakama in ya kama hudin mutane sai hankalin ku ya tashi. Su kuma da yawa 'yan siyasa jihar Sokoto akwai makircin da annan suna yi. Kusan makircin da suka yi? Don haka sai a samu ɗan ta'adda. Idan akwai wani na nan zan zo in yi bayani akai ne. Kun san abin da yake yi? Bisham FN yake zuwa yana bayani, yana bayani game da wannan matsala. Kun san abin da an kai mai? Sai an kai amfani da wani ɗan ta'adda, sai an ka ce ya nuna ya san da shi. Yanzu mutumin yana nan an dawo da shi jihar Sokoto, ko tsaye bai iya tashi, an nakasa shi. Abinda aka nufi, ko da an sako shi ya tashi aiki, duk babban da ya ga asiri ne zai tonuwa, sai ya ƙoƙari ya kulla ma wani sharri. Kuna fahimta? Abin da ya kamata ku sani, ita wannan da'awa da muka yi, ɗayan biyu, ko dai a yi nasara ko a mutu. In kana jin wani ƙaiƙai, to la ka ɗaya zaman ka gida, bayan mun ƙare ka saurara ga midiya. Amma waɗannan mutanen da kuke gani, wallahi suna iya hasara komi, suna iya kashe dukiyarsu, suna iya hasara komi akan wannan da'awar da muke yi. Ba su ɗauki su kashe ka komi ba. Mu ko mun yi imani cewa ba wanda zai mutu sai ranar da kwana ne sun haƙari. Don haka abin da nake cewa da ku, duk wani da za ku ji yana maganganun banza, maganganun da Murtala Bello kai, in bai da hujja kira ya kai a kai shi kotu kan wanda ya raga mai. Wallahi duk magan in nace an kashe wani, to wallahi in ana so ina kawo ɗiya ne, in kawo jikoki ne. In nace dan ta'adda ne, to a neme ni in gwadi inda za a magana da shi. Duk dan ta'adda.
Da kun ka sani, Bello Turji da kuka jan ana magana, wallahi manyan Sokoto na da nambobi ne, kuma in an buga wayar Bello Turji ana samu. Ƙarya ta akai, federal government ruha ruha na akai mata, sun akai a yaƙi Janar Muhammadu Buhari da matsalar tsaro a jihar Sokoto. Kowace jiha tana da tsarin da take yi wurin gudanar da siyasarta. Muna roƙon Allah, duk wani ɗan siyasa da ka sun yayi amfani da jinin mutane wurin kai ga siyasa ce, Allah ka ruguje siyasa ta. Allah, duk wani wanda ka ɗarme ma waɗannan 'yan ta'adda gindi ko ina yake, Allah ka ruguje shi. Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci, Allah ka kare shi. Allah ka izo mai musiba. Allah ka wace siyasa ta. In mai kuɗi na, Allah ka ruguje kuɗi nai. In talaka na, Allah ka izo mai bala'i. Waɗannan bayan Allah mu sa su cikin addu'a, saboda 'yan ta'adda sun sha alwashin sai sun shahe su. Su gabacin Sokoto, abin da gwamnatin jihar Sokoto ka so sai an kai babu kowa gabacin Sokoto. Kusan dalili? Tattalin arziki na jihar Sokoto yana gabacin Sokoto. Duk ɗumin da kuka jan ana yi, Sokoto ta gabas nan ne tattalin arziki na noma yake nan. Wallahi ko yau an ka bar kashin mutane, sai an shekara 10 gabacin Sokoto bata koma yadda take ba, saboda an kare su karewa ga tsara. To an ga asiri na tonuwa, shi na kun ga an yi horgar jaji ruhin duwan yan bori, wai za mu horhodo da abin nan na gabacin raya gabacin Sokoto. Mutanen da aka kashi a raya, don Allah su sun suka yanzu a bakashin suka yi magana horhoduwa da su. Don Allah, wanda ake kashi aka magana horhoduwa da shi? Yanzu a dakatar da kashin su, a ba su su yi noma, su tafi kasuwa. Yanzu haka sun ne duk kasuwar da aka ce sun ruhe. Amma kusa abin mamaki, misa an ka buɗe ta Kware? Ku faɗi, uban manya a can. Kuna fahimta? Tsakaninku da Allah, akwai matsalar tsaro Kware ko babu? Me yasa an kai maganin matsalar tsaro Kware? An yi attempting na ɗaukar uban mataimakin gwamna. Don haka gwamnatin jihar Sokoto ta tashi kai tsaye, an ka ɗau mataki. Duk tsohon ɓarawon da aka Kware, ko ya tuba, gwamnati ta sa an haka shi. Don me ba a yin haka nan Sabon Birni? Bambanci a ga rayuwar baban mataimakin gwamna da uwayen waɗanda ake kamawa. Don haka gwamnati ta ɗau mataki Kware, Kware ta zama lahiya lau. Amma ga Sabon Birni, ga Isa, ga Wurno, ga Raba, ga Gwaranyo, ga Illela. Illela cikin wannan satin da ya wuce nan ma an ka zo wani ƙauye Tsauna, an kai wani ta'addanci wanda wallahi in mai imani ya gani sai ya fashe da kuka. Akwai wani bawan Allah Mukhtar kanin Basiru Keti, haka sun ka zo sun kashe shi, sun ka zo sun ka kashe wani Malam Kabiru shi ma. Haka suka bi suna kashe mutane, ba a jin komi ba. In kun ka ji an yi magana, babbana an kai mi babbana an ka taba. Ya Allah, muna kai kuka gare ka, ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara. Ya Allah, ga demokuraɗiyya nan tana son ta sababar da rasa rayukan mutane. Allah ka ruguje mana demokuraɗiyya. Allah ka ruguje mana demokuraɗiyya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Jami'an tsaron mu da ake kai ana kashe su ga banza, ba su da masaniya, Allah ka yi musu mahita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na faɗa muku hadisin Sa'id bin Zaid, hadisi ne ingantacce wanda wannan hadisin ya kamata ku riƙa. Mutanen Sabon Birni da Isa da Raba da Gwaranyo, wallahi ku ban magana, ku koma cikin gida, ko ku koma kuna faɗin a agazo muku. Gwamnati ba ta da buƙata da ku. Abin da ta kanuhi a kashe ku, ku yo hita dan wallahi ku yo hita duk waɗannan 'yan ta'addar, ku zo a mutu tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun." Duk wanda an haka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda duk an haka kashe don kariyar jini ne yayi shahada. Don me za ku koma ku yi kwancin ku, kuna ta abin nan, ana kashin ku ɗai bayan ɗai? Wallahi in kana da bisa 1000, in ana ɗiba biyar shidda duk sati jihar Sokoto, wallahi in ka ji adadin da aka kashewa sai hankalinka ya tashi. Wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai kaskanci irin a kwantar da diyarka kana gani a yi zina da ita, wai har wani ya dawo ya ce ma muna nan muna bi dan mu ciyo maslaha. Abin da ya kamata ku sani, babu wata maslaha da aka son a ciyo. Su Turji da yaran Turji ba a son a kamo su. Ina faɗin wannan magana ina maimaita, ba a son a kamo su. Wallahi an san su, an san uwayensu. Kuma don Allah, in an taɓa uban Turji an gano hankalin Turji na tashi, in an kama uba ne, don me za a barin uwayen saura? Su da sun ka hana uwayen wasu kwana fa, sai a bi duk uban wani dan ta'adda a kamo shi a gani. Dan ta'addan nan yanzu yana magana, wallahi to ka hito, kai muka buƙata. In ya ki hitowa, mu riƙe ubanai. Wani na iya cewa to ai a ka'ida laihin wani bai shahuwa wani awo lahira ba. Saboda haka ya kamata ku sani cewa mu shirye muke cewa in an kama ɗan ta'adda, duk inda an kama shi, wallahi ku gama da shi. Ko kun ba jami'an tsaro, komawa zai yi haɗe yake da manya, musamman manyan arewacin Najeriya. 'Yan ta'adda da yawa suna jin tsoro, cikin suna ɗaukar ruwa, don shi ba su son a tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona asirinsu. Wannan makaranta muna roƙon Allah ya sa mata hannu. Masu haɗa da ita na ciki da na waje, muna roƙon Allah ya yi muna maganin su. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, ana ƙulla makirci makirci irin yadda ba ku tsammani, yadda ba ku tsammani. A kama shi, to su jami'an tsaro kuma suna da hankali. Ko an ba su umarni an ce ku kama wane, da sun kira ka ka zo, sai su bincike ka.
Me yasa? Saboda suna da ilimi, suna da ilimin addini, suna da ilimin zamani. In suka ji kana da hujjoji, sai a ce ma to don Allah a dai yi a hankali, wai a yi a hankali. Haka ake cewa, a yi a hankali. To su abin da muka yi, mu yi musu addu'a. Wallahi da yawa jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma kun san illa abin wanda duk an ka ɗauko an ka yanzu, don Allah, yanzu ba muna da shugaban sojojin Najeriya ba? Ɗan ina na? Ɗan jihar Sokoto na. Duk wanda ya san shugaban sojojin Najeriya, wallahi ya san mutumin kirki na. Wannan shine shaidar da za a baka game da shi. Makarancin Alkur'ani na, mutumin kirki na. Amma yanzu ina matsala take? Ga matsala cikin Sakkwato. Mi mun ka roƙa shi muna? Abinda mun ka ce, ya ji tsoron Allah, ya taimake mu, ya ɗauko kwamandan da zai yaƙi da 'yan ta'adda gabacin Sakkwato, ya ɗauko 'yan gabacin Sakkwato, ya ɗauko mutumin da uwaye ne na Gatawa ko Isa ko Sabon Birni, ya ɗauko shi ya bashi kwamanda, ya bari a haɗa kai da shi a kashe uwaye ne. Don Allah, ana maganin matsala ko ba a yi? Amma ka zo ka ɗauko muna yanzu kwamandan da aka kawo muna Sakkwato, duk irin mu faɗa shi kai da su. Duk wanda zai hito ya ce ba a samun nasara Sakkwato, faɗa ya kai ka sarika. Don me za a ce ba a samun nasara? An ka samu wasu 'yan social media da ba su da aƙida, ba su san ciwon kansu ba, ana ba su 'yan kuɗin sayan data, suna rubuce rubuce, sai a ɗauko hoton Sambisa, a ɗauko hoton Nijar, a ce wallahi ga ana ragargaza. Sai mu ce Allah ya sa su kama ubanka. Duk wanda aka kama uba ne, wallahi ba zai koma cewa ana ragargaza ba. Ba a ragargazar kowa. Nan ne ta wani lissafa muku daba ta hi 10 ta 'yan ta'adda jihar Sokoto. Wallahi daba ko guda ba a wace ba, daba ko guda ba a wace ba. Kawai in kun ji sojoji sun haɗu da 'yan ta'adda, kun san yadda ake haɗuwa. 'Yan ta'adda sun hito operation, sojoji sun hito, an yi haɗuwar bazata, sojoji sai su kare kansu, su kashe wanda suka kashewa, 'yan ta'adda su ma su kashe. Amma a zo dai a kai hari. Yanzu abin da aka sun ku gane, Turji yana da majalisa ko bai da majalisa? Makaman Turji suna nan ko ba su nan? Suna nan. In ba ku manta ba, sati da ya wuce na yi magana akan mutanen Fakkai. Nice ku ji tsoron Allah, ku faɗa ma gwamnati, ku faɗa ma jami'an tsaro inda Turji yake. Wallahi Turji yana nan, ko ina bai tafi ba. Yaran Turji suna nan, ƙarya ɗaya ta aka wa mutane. Allah, waɗannan mutanen da sun ka ci amana mu, Allah ka kare su, Allah ka kare su. Allah, in suna da mulki, Allah ka amshe mulkin. In mulki suka nema, Allah kakka ba su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.